Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, idan da mai aikata kuskure ko ɓarna ko ganganci kafin ranar mutuwan shi, Allah ka bashi ikon tuba. Domin Allah kai ne wa huwa yud'imu wa la yud'amu wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Allah, kai kake kiyaye kowa, ba mai kiyaye ka. Domin kai ne mai kare kowa, kai kuma babu mai kare ka. To wannan karatu da za mu yi shi, wani ɗan uwa ya ce a taimaka saboda wannan abubuwa da aka faɗa su ne kuma suke ta faruwa, ana ta samun matsaloli. To musamman dangane da abin da ya shafi fannin yunwa. Wannan za mu fitar da shi ne karatu dangane da mafita dangane da abin da ya shafi yunwa da ake fama da ita, da rashin kuɗi, da lalacewan sana'a, da lalacewan jali, da abubuwa waɗanda suka ƙuntata ma bayin Allah. A masu mulki, wannan haƙƙi ne a gare ku, muna ta faɗa muku, ku ji tsoron Allah, ku taimaki bayin Allah. Domin dukkan wata fitina da za ta faru a alƙaryar mai mulki sai da sa hannunsa, ma'ana sai in ya yarda. Shi yasa Allah Ta'ala maɗaukakin sarki ko lokacin da in zai aiko da fitina a wani country, wata al'umma, za a shayar da ita ruwa na musifa ko wata azaba, to sai Allah ya nuna mai wannan mulki ta mafarki ru'uyya, sai a nuna masa abin tiriyan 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 ya gan shi. To shi yasa wasu sukan samun wasu a lokacin su su tambaye su, su fa ga abin da Allah ya nuna musu, menene zai biyo baya? Kamar yadda aka yi sarki lokacin wani babban sarki lokacin da aka yi ruwan tufa na lokacin Annabi Nuhu. Haka kamar yadda aka yi wani sarki lokacin Annabi Sulaimana. To akwai sarakuna da dama da masifu da za su faru Allah yakan nuna musu. Yasa ru'uya, musamman mutumin da yake kwanciya da alwala ya roƙi Allah, to wannan mutumin duk ru'uyar da ya a ciki ana sa rai ba daga shaiɗan take ba, ma'ana wani nuni ne Allah yake masa akan al'amarinsa, ko abin da ya shafi rayuwarsa ko dukiyarsa ko 'ya'yansa ko familinsa. To saboda haka wannan yunwa da muka yi ta bayanin ta, dama mun gaya muku muna takaita abin ne saboda ba ma son hankalin mutane ya tashi, musamman yunwa akan wannan ƙasa da muke tare da ita a nan wannan ƙasa tamu Najeriya. To akwai haruffa da muka fitar da su waɗanna wannan harafi shine akan wasaɗin sama'i, shine akan munzulan rana, ɗaya kuma akan munzulan wata, ɗaya akan tafiya ta lissafi na falaki, ɗaya kuma tafiya akan lissafin rana. To mukan fitar da guda ɗaya ne saboda kada gatan ya ma mutane yawa. Ka san shi mutum idan gata ya mishi yawa, wai wasu suka ce sai ya kwanta ma ya ce Allah kashe ni. To wannan harufa da muka